To ashe yanzu kaga magana ba irin ta abin da kai ka sani ba ce. Sai da ma Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To can gaba kuma sai Allah yake cewa laqad taballahu 'alan nabi, na karɓi tuban manzon Allah. To yanzu ashe wannan wata martaba ce da kai baka ma san me ake nufi ba. Wani zance ne da sam baka hango ma ina aka dosa da wannan magana ba.
وقال تعالى
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
a lokuta na ƙarshen dab da shugaba zai wafati, saura kwana 40, Allah yake cewa da shugaba fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu, fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai ta neman gafarar Ubangiji a lokacin da duk a rayuwarsa ba inda ya fi tsada irin wannan lokacin, lokacin da an lamari ya cika, amma Allah yake ƙara wa shugaba matsayi, yake ƙara masa martaba, yana cewa ci gaba da istighfari. Shine.
فصل.
Wannan fasali kenan.
قد استبان لك أيها الناظر بما قررناه.
To ya kai mai duba, lamari fa ya bayyana a gare ka ta hanyar abin da na tabbatar ma da shi tun farkon fara karatun nan.
ما هو الحق من اسمته صلى الله عليه وسلم عن الجهل بالله وصفاته.
Abin da yake shine gaskiya na cewa shugaba ma'asumi ne. Matakin farko, shugaba alaihi salatu wassalam ma'asumi ne anil jahali billahi wa sifati. A ce ga wani mashhadi na halarar zati bai san wannan abin ba, to babu. Eh, wannan kuma a nan duk duniya sai dai su sahu a bayan annabi. Duk wata halitta, ko mala'ika ne ko annabi ne mursali muƙarrabi ga Allah, in ya ga shugaba a nan gurin sai dai ya ja baya, sai dai sallama mar. Saboda me? Saboda su manya-manyan bayin Allah akwai gurare, akwai makafa, akwai abubuwa waɗanda sirantar lamarin da ƙarfin lamarin yana sawa ba sa gane wannan abu. Za ka ji wata Shehu radiyallahu anhu yakan faɗi irin wannan da irin wannan ma'anar, ina cewa fa inda hishal aqdabu fi kulli mashhadin bi mashhadi ainihin zati hustul marakila. Idan an buɗe fagen da manya-manyan kudubai sun gigice gaba ɗaya sun kasa gane Allah a gurin nan, ya ce ni ko yadda zan yi sai in kafa makafata a halarar manzan Allah. Yace yanzu sai ta sirrin shugaba sai in gane wannan abu. To shugaba sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne dukkanin almashahid, sirrika na halar Allah, a ce wai bai san wannan abun ba, babu wannan. Allah ya sanar da shi da siffofin Ubangiji, ya san su, ya sani. To babu rashin sani a tare da shi, don ya faɗa yana inna a tuƙakumu a alamakum billahi ana, ni ne jagoran dukkanin da'irar sanin Allah gaba ɗaya. In kaga an gane Allah to ta hannuna aka samu wannan hasken. To wannan matakin farko kenan, aljahalu billahi wa sifatihi. To manzo Allah ma'asumi ne a nan gurin.
أو كونه على حالة تنافي العلم بشيء من ذلك جملة بعد النبوة.
Ko kuma mun gaya maka manzo Allah ma'asumi ne a bisa ya yi wani hali, ya kasance akan wani hali wanda wannan halin zai kore cewa da ganin wannan halin a cewa na fa wannan halin ya nuna fa bai san Allah ba. To wannan halin ma annabi bai taɓa yin sa ba.
جملة بعد النبوة عقلا وإجماعا.
Jumlatan gaba ɗaya ba'adan nubuwatu, bayan annabta ta zo, a ce a ga shugaba ya yi wani abu wadda wannan abun yana nuna cewa akwai wani abu da shugaba bai gane ba a cikin lamarin Allah, to wannan abun mustahili ne a haƙƙinsa. Kamar daga nan ne ka taɓo sama, kaga ba zai yiwu ba, to shi ma shugaba haka ba za ta yiwu a gurinsa ba. Hali fa mutum yanzu misali, ai ana samun waɗanda suke mawadata. Kaga a misali idan kai mawadaci ne kana da kuɗi da yawa, to za a ganka a ƙatuwan mota ga misali fa kenan ko? Za a ganka a cikin manya-manyan kayan alfarma, za a ganka a cikin wato hatta takalmi sai ka ɗauko mai tsada ka sa. To ai ana samun kuma ranar da za ka gagga wani an ce mawadaci ne, wata ran mun je na je wata unguwa sai ga wani ya taho a daidaita sahu, a daidaita sahun nan ko cewa aka zo ka shiga ba ka shiga ba, saboda tsananin lalacewarsa da baƙin man da kewaye mashin ɗin, cikinsa ma ba zai zaunu ba. Amma shi mai tuka mashin ɗin da ya taho muka gaisa, aka gaggaisa ya wuce, dukkan tayar take tafiya. Sai wani ya ce, kaga wannan bawan Allah idan aka kawo haja ta biliyan 3 yanzu zai biya kuɗinta. Kaga wannan ya saba da ka'idar da mukamin da yake kansa. To kaga yanzu a nan an samu wato abin da shi an samu saɓani kenan. Gashi da samu kuma sannan amma ya fito a mazhari na talauci. To shi shugaba alaihi salatu wassalam kasancewarsa shine kusa, shine rana wacce duk wani mai neman haske ike kewayawa a duniyar sanin Allah ike samu. To i wani hali da wata siffa da za ta nuna kamar martabarsa ba ta kai ga Allah ba, to ba taɓa yin haka ba. Ba taɓa ba. Duk abin da ya yi sirrin zati ne, sirrin Allah ne. Ba shi kawai sai abin da Allah ya nuna muku. Ƙwayar zarra ce kurin gata nan a gaban dutsen Uhudu. Mu ne ƙwayar zarra, shi ko ya ninka dutsen Uhudu ya fi sau miliyan. To me za a gani a jikinsa kenan? Ba za a ga komai ba, sai dai a sallama masa. To an faɗi haka cewa shi ba zai kasance akan wani hali da zai kishiyanci sanin Ubangiji ba kafin bayan Allah ya ba shi annabta. To,
عقلا وإجماعا.
A karatun hankali da kuma karatun ijma'in al'umma gaba ɗaya. Mutum ya ce wai ga wani karatu da igane wai a cikin sha'ani ya ga kaman ga wani mazhari da ike nuna shugaba sallallahu alaihi wasallam wato ya nuna wani hali da yake shiyanci sanin Ubangiji. Babu wannan, duk malaman da aka yi a duniya sun ittifaki akan manzon Allah dukkan halayensa suna nuna sanin Ubangiji ne matuƙa.
وقبلها سماعا ونقلا.
Kuma nema bayani cewa manzon Allah ma'asumi ne akan wannan halin yake ƙabulan nubuwati, kafin ma annabtar ta zo shi a haka yake. Sama'an ta hanyar jiyo karatu wa naƙalan da ciro karatu kuma. Can ijma'i ne da aƙalu, nan kuma sama'i ne da naƙalu aka yi amfani da su wajen tabbatar da cewa shugaba alayhi salatu wasalam kafin annabta ma ma'asumi ne, bai taɓa yin sabo daidai da sakan ɗaya ba.
ولا بشيء مما قررناه من أمور الشرع.
Kuma sannan mun an faɗa maka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne ta hanyar cewa ba zai yi wani abu wanda yake shiyanci sanin Ubangiji ba bayan annabta da kafin annabta. To sannan kuma ba da wani abu kuma wanda muka tabbatar ma da shi na daga al'amuran shari'a.
وأداه عن ربه من الوحي قطعا وعقلا وشرعا.
Ya kawo abun nan ya ce daga Allah izo da shi.
To wannan shi ma an gaya maka cewa manzon Allah ma'asumi ne, babu wani abu nan gurin fa wata hikima ce alkali yake yi, ko wani mashhadi ne Allah ya kai shi a can baya. Duk ba an karanta cewa in menene inna ma ana basharun an sa kama mislukum an sa kamatan sauna. Yanzu ike isa wannan karatun duk kore wannan abin gaba ɗayansa. Duk ya gaya duk wani abu karatu da muka yi a can ya yi shi ne don amana ilimi, ya kawo cewa an karanta kaza, an karanta kaza. Amma yanzu yana so i kawo maka ainihin ginin hakika yadda yake, cewa shugaba ma'asumi ne, ba a taɓa yin sakan ɗaya bai gane Allah ba, sannan bai taɓa yin wani abu da zai nuna cewa bai san Allah ba. Sannan duk abin da shi ma'asumi ne kafin annabta, bayan annabta ma ma'asumi ne. Sannan duk abin da ya ɗauko i kawo ice Allah ne ya ce ya kawo, ba a taɓa samun ya ƙara wasali ƙwaya ɗaya a kai ba, bai kuma rage wasali ɗaya ba. Duk abin da i faɗa ya ce Allah ne ya bashi, to haka Allah ne ya bashi ya ce ya kawo.
قطعا وعقلا وشرعا.
To shi kuma wannan mun tabbatar ma da shi kada'an yanke, wa akalan da mukamin hankali, karatun hankali, wa shar'an da kuma shari'a. Duk abin da ya faɗa haka yake. Kar wata ko a zo karatu wai a ce shugaba ya faɗi wani abu, wani mai ce to wani kai ma faɗi naka, wani ya faɗi kishiyar na shugaba, a yi nazari a gano wai na wannan ɗin ne gaba ba na manzan Allah ba. A kar a yi haka, na shugaba ne gaba. Ranar da aka je Badar an sha buga misali da ya ce ga inda za a sauka. Kaga Hubabu ibn al-Munzir ya ce ya Rasulullah, wahayi aka yi kada'an a nan za mu sauka ko in ba da shawara? Ya ce ka ba da shawara. Ya ce ba a nan za mu sauka ba, a tashi daga nan duk ruwan da yake nan kusa da mu mu cike shi, sai mu yi gaba, shikenan sai mu sa ragowar ruwayen sai suna bayan mu, za mu gaba da gaba da kafirai. Idan an fara yaƙi su sun taho da kayan daɗi da menene da menene, za su ci abinci. To idan sun ci za su rasa ruwan sha, mu kuma ga ruwa a bayanmu sai mu samu mu sha. Nan kuma don mun cike shi. Manzo Allah ya ce haka yayi, haka yayi. To kar zuciyarka ta baka cewa inda shugaba ya ce a sauka a farko ba shine ifi dacewa ba, na Hubabu ibn al-Munzir ne ifi dacewa. Kada ka yi wannan karatun. Idan da an tsaya a nan ɗin, mashhadin da za a gamu da shi ya ninka wanda aka gamu da shi a gaba. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ƙara masa tsira da abu.
Amin.
Saboda shi sanin Allah ne ya kai zurwa a sanin Ubangiji. Shi sa abubuwan nasa sai su bayyana. Ba an faɗi kisar wannan abun ba? Ai kaman haka ne ga abin da ya faru wajen Hubabu ibn al-Munzir, ga kuma abin da ya faru wanda sai na wanda sahabbai suka ce mun ga fa abinci ya ƙare ya Rasulullah, duk sahabbai yan uwanmu ba abinci, ba guzuri, ba komai, saboda haka kai mana izini ga tagoyin mu dan mu je mu yayyanka su dan ƴan uwanmu sahabbai su samu abinci. Yake kun yi daidai, ya musu addu'a, ku je ku yi hakan, ku je ku yayyanka. Aka zo ana ta shirin yadda za a yi yanka, sai na Umar ya gamu da su, ya ce da su ku dakata in zo. Ya je gurin shugaba ya ce su wane ne za su yanka tagoyinsu? Shikenan nake ganin ba haka za a yi ba. Cewa za a yi? Ya ce tun da kana nan ba a buƙatar yanka wata taguwa nan. Kowa ya kawo ragowar abin da yake gurinsa, wanda ma ba shi da shi ya haƙura, a kawo iya abin da ya samu gabanka. Idan kai addu'a ma ɗebi abincin da ya fi yawan namu ma gaba. Sai shugaba ya ce to hakan ma ya yi. To shi a gurinsa da a yanka tagoyin da a yi hakan duk abu ɗaya ne. To akwai mukamin ƙarshe ma ba ma sai an kawo rago guzurin ba, tun da gashi ai komai akwai shi. Sallallahu alaihi wasallam. To haka ne, Allah ƙara masa tsira da aminci.
Amin, amin. Wa ismatihi anil kadhibi wa khulfil qawli.
Sannan kuma mun tabbatar maka cewa shugabanmu ma'asumi ne anil kazibi, Daga sarefa. Ba kanka ce ƙarya. Ita kanta tunda ana nema a kore ta ga janibin annabi, to kanka faɗi wannan kalma ba ta da daɗi. Cewa shi tun da yake a duniya gaskiya yake faɗa har iyo faɗi, kuma daga gaskiya yake ya rayu akan gaskiya kuma ya tafi zuwa gaskiya.
منذ نبأه الله وأرسله.
Tun lokacin da Ubangiji ya aiko shi zuwa ga bayansa.
قصدا أو غير قصد.
Shi shugaba ma'asumi ne i faɗi magana a samu saɓanin maganar. Ka san akwai hulfu akwai kazibu. Kazibu shine kana sani abin ba haka yake ba ka faɗa. Wane ya zo ka san bai zo ba ka ce ya zo, kaga mutum ya yi ƙarya kenan. Ko kuma a'a, mutum kurin ya faɗi wata magana ya ce ai tabbas idan ka ɗauki magani kaza ka sha za ka samu waraka iri kaza, sai aka sha maganin sai kuma ciwon ya kuma ƙaruwa, kaga nan hulfu aka samu, ba kazibu aka samu ba, ba ƙarya ba ce tunda kai iya fahimtar ka ka faɗa da kuma abin da aka je jarraba aka gani aka samu saɓani. To duk biyun nan ba a taɓa ganin su a gurin manzo Allah ba. Duk biyun nan ya faɗi magana abu bayan magana a gaba daidai ba, abu zai yi ba wallahi. Ballantana kuma ya san abu ba a yi shi ba ya ce an yi, wannan ma babu wannan magana ma. Ba shi ba wanda suka yi zurfi a ƙaunarsa wallahi ba sa ƙarya, ba sa ƙarya. Wanda suka samu tsantsar soyayya shugaba yana daga alamarsu ƙarya tana da wuya a gurinsu malam.
واستحالة ذلك عليه شرعا وإجماعا ونظرا وبرهانا.
Da kuma cewa shine ƙasdan au gairi ƙasdin, ya faɗi haka da nufinsa ko ba da nufi ba bai taɓa yi ba. Sannan kuma cewa ma da sarefa da faɗar saɓani dukkaninsu mustahili ne a haƙƙin shugaba. A ɓangaren shari'a da ijima'i da nazari ma nazari da kuma hujja cewa duka shugaba alayhi salatu wassalam wannan mustahili ne a gurinsa. Ka san an ce mustahili fa shine hukuncin hankali ne. Masana ilimin tauhidi duka waɗannan sun tabbatar da waɗannan hukunce-hukunce. Akwai abin da mustahili ne a rayuwar ɗan adam ya san ba zai yiwu ba. Ina misali shine kamar misali yanzu yau ɗin nan Alhamis, ka tuna jiya Laraba ba kai wani abu ba, to kuma muhimmi ne abin nan, ka san wata dabara da za a yi a dawo da Laraba. Eh, a je ko Amerika ko Ingila ko Jamus a gaya musu a ce a yi wata dabara wacce za a iya dinga renewal ɗin a dawo da lokacin baya. Zai yiwu? Wannan musahili ne wallahi, sai dai kowa ya haƙura. Amsal lazi marra ala qurbihi ya ajizu ahlul ardi an raddihi. Jiya jiyan nan kaga ta tafi, to dan Allah in nuna wa dan adam rauninsa ya kai rauni. Jiya jiyan nan ka dawo da jiya baka isa ba wallahi, ba iko, jiya ba za ta dawo ba, ta tafi kenan. To mustahili ne a dawo da ita, ka dawo da jiya. To yadda ka san jiya ba za ta dawo ba, ba hanyar da za a yi a dawo da jiya, haka shugaba ba zai taɓa faɗa saɓani ba.
نعم. وتنزيهه عنه قبل النبوة قطعا.
Da kuma tsarkake shugaba sallallahu alaihi wasallama gabarin ya faɗi magana abu maganar a gaba haka take ba, ƙabulan nubuwata, kafin annabta, kafin ya ce shi annabi ne. To ya faɗi magana a ce to ai duk wannan daraja da ake faɗa kafin annabta ne, ma'ana bayan ya zama annabi ne. To kafin annabta ai zai iya yin irin wannan, aka ce har wannan ɗin ma duk haka shi gaskiya ne gaba ɗayansa. Ai shi daga Allah yake sallallahu alaihi wasallam.
وتنزيهه عن الكبائر إجماعا.
Da kuma tsarkake shugaba sallallahu alaihi wasallama gabarin Wato manyan zunubai, to ai ƙaramin zunubi ma baya yi. Falalama mun yi uza ilaihi wala zambu, ba a dangana masa babban zunubi, ba a dangana masa ƙaramin zunubi. To ya za a dangana masa babban zunubi ko ƙaramin zunubi bayan Ubangiji yana cewa in kun zo guri na kun ga har kun shige aljanna, to sai na auna ku na ga kun dace da shi wannan shugaban nawa. Wannan annabin da na aiko in yayi abu to nan yadda ta ma take, a nan yaddar Allah take. To don haka to wai ta ya za ka auna wannan maganar? Shi sa wannan rub ne na karatu kurin da wasu ƙa'idoji wanda akwai ammawa a duniya wanda ba su san me ake nufi da lamarin shugaba ba. To su ne ake sakkowa zuwa nan a kama fahimtarsu, a gaya musu cewa da babban zunubi da ƙarami manzo Allah baya yi. Amma su waɗanda suka tashi daga wannan ajin suka shiga ajin gaba, su wannan magana ma bata ma zo ba tukunna. Sai bata zo ba, domin sai idan an nemi yaddarsa, idan garin neman yaddarsa ka afka inda aka ce kar a afka, Allah cewa zai na yadda kai ma wuce. Saboda ba zai yiwu a kishiyanci juna ba. Ya ce a tafi Banu Ƙuraiza a yi sallar la'asar. Da aka zo za a yi sallar la'asar ɗin wasu suka ce a'a lokaci wallahi bai ba. Ya ce mi sallar la'asar a Banu Ƙuraiza, to ba za mu yi sallah ba, komai cewa a yi sallah kan lokaci wallahi ba za mu yi ba, tunda ya ce Banu Ƙuraiza muka ji ya ce mu je mu la'asar a can. Su kuma sauran suka ce a'a, so ike yi fa mu gaggawa, kar mu tsaya mu yi nawa, mu tafi dai sosai, amma lokaci ya yi yana nufin mu tsaya mu yi sallar mu. To tun da aka kuku fahimta ku yi sallar ku ba komai, mu dai amma za mu ci gaba da aikin tafiya. To a nan dole ɗaya ne akan gaskiya, ɗaya kuma ya yi kuskure. Amma tun da dukkan neman yardar annabi ake yi, Allah ya ce duk na yafe muku, idan yan aljanna ne ku, saboda neman yardarsa ake yi. Saboda shi da ya ce kaza, to idan ya zamanto mashhadin da Allah yake nema a tattare da shi ka halarto da shi, yanzu Allah ya ce nema jinjina. Ya ce da Sayyidina Ali, goge inda aka rubuta sunana a nan. Sai ya ga da isar da wannan umarni na shugaba da ya ce ba zai goge ba, wanne ne ifi daraja da fito da matsayin annabi? Sai ya ce wallahi la amhuka, na rantse da Allah ba zan goge ba. In ba da jinin nawa akan sai an tabbatar da kai rasuli ne, kuma ka ce in goge rasulun da aka rubuta, wallahi ba zan goge ba. Allah ya ce ne maka jinjina, na yafe maka, matsayinka ya ɗaukaka. Allahu akbar. Saboda shi duk inda za a juya wannan sunan da Allah ya saka masa na Muhammadu, to kar a yadda a kawo wata kilina ta goge wani abu a ciki. Kullum Muhammadiyan nan ka tabbatar masa da ita, to shine zaman bawa da Allah lafiya. Ka tabbatar masa da wannan, kar wani abu ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, ai sun fi ka fahimtar wannan abu. Amma da ya je gaida Sa'adu dan Ubadata, Sa'adu bin Mu'az ba shi da lafiya. Sa'adu dan Mu'az ya ga manzo Allah akan jaki ya zo, su biyu kuma akan jakin. Yace a ɗauko nasa a shirya shi, shugaba ya hau kai. Manzo Allah ya ce da ɗan Sa'adu bin Mu'az, to tunda ka ga jakin nan na gidanku ne, ka zo mu hau mu biyu mu tafi, ka je in na je ka dawo da shi. To sai ya duba ya ga ta ya zai yi ya hau kan jaki tare da shugaba. Shi yana ganin ladabi yanzu ya ce kai ya hau. Ya ce ya Rasulallah, ba zan iya hawan dabban nan tare da kai ba, to ko sai dai in bi ka a ƙasa. Sai ya ce a'a, sai dai ko ka koma. Ya ce to na zaɓi in koma ɗin. Nan ya samu yardar Allah saboda mukamin samala. Mutane ba su san shugaba ba malam. Sai an je wani fage tukunna, ana nan tafe, kuma wannan fage shi yake mamayo mutane yanzu, domin kowa ranar tafiyarsa tana nan. Mashhadi yana nan zuwa, za a ce lallai waɗanda suka yi kuskure sai su yi ta kuka, ta kuka, su ce a mai da su duniya. Allah ya ce ba komawa. To shugaba ma'asumi ne, ba kaba'ira, Ba ƙananan zunubai ga baki ɗaya.
وعن الصغائر تحقيقا.
Sannan kuma ba zai taɓa yin ƙaramin zunubi ba bisa tabbatar wata hakika.
وعن استدامة السهو والغفلة واستمرار الغلط والنسيان عليه فيما شرعه لأمته.
Da kuma istidamatu sahawi, cewa rafkanuwa a ita ma babu ita haƙƙin annabi malam, ba rafkanuwa gare shi mutlaka. Wannan kaifin ƙwaƙwalwa malam, wa aka taɓa samu da ita? Ya ɗauki an zo an kawo ƙarar raunin fahimta, Abu Huraira ce ba na riƙe zantukan da kake faɗa ne, riƙe su ne ba na iya yi sosai. To na ga sai na zo gurinka na gaya ma. A take a gurin ya ce shimfiɗa mayafinsa. Sahabbai suka ce mun ga bakinsa yana faɗan wani abu amma mun rasa ko meye. Ya kamo wani abu haka a fili, a filin Allah ya zuzzuba masa. Daga nan bai kuma manta komai ba. Kaifin hadda, kwakwalwarsa ta zama kamar gilas. Wanda i wannan shi kake neman a ce wai yayi wani abu ya manta? Bai manta ba. Ba sa hawu mala. Wannan kalmar da i faɗa ta farko ita kaɗai za ka haƙura ka tafi a kanta. Duk wani abu da za a zo wani tawili ne inda dai za a iya samun makama a gurin waɗanda suke ganin suna buƙatar makama sosai, cewa a ƙasuratu salatu amnasita, sallah ta zama raka'a biyu ne yanzu, ko ku a'a mancewa kai akwai ragowar biyun ba a ƙaraso su ba, yanzu a ƙaraso su. Yace kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da aka yi. Ni ne zan yi sahau, zan yi rafkanuwa? A'a, ban yi rafkanuwa ba. Ayar Allah kuma tana nan da ice ai sallah la'asar raka'a huɗu suna nan ba a goge ba. To tun da ya faɗi wannan malam ka yadda ka tafi a haka. In an zo wani gu ana cewa to ai ana nufin kaza ne, ai ana nufin kaza ne, wannan duk daga bayan fage ne malam. Eh, tun da ya ce kullu zalika lam yakun, a shikenan ba su hau. Wai ai wani abu ya ga ya manta bai wani abun ba, annabi ba zai taɓa yin haka ba sallallahu alaihi wasallam. Malam shi sa kake ganin buwayarsa malam ta katse ta, yadda nan za a zo a yi ta zancensa sai ka ɗauka ma mu namu ne mu kaɗai mu baƙaƙen nan malam. To da ka tafi wata ƙasar sai ka ga su gani suke ma anya da gaske ne ka taɓa jin sunansa. Can ma haka, can ma haka, ka je Madina ka gani, ka ga yadda al'umma dama ka kai duk wanda ka gani da yaransa, duk wanda ka gani da yaransa, ƙabilu ne ba iyaka ake ta zuwa ake gaisuwa, kowa kuma an ba shi nasa babban rabo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka duba ita shari'ar nan da ya kawo, shari'ar da ya zo da ita, in dai da gaske ka karanci tsarin shari'a da yadda izo da shari'an nan daga Allah, ba su biyu ba, ba su uku ba, shi kaɗai tak ya zo da shari'an nan yadda maslahar ɗan adam daga farko zuwa ƙarshe, sannan kuma ba a taɓa samun tanaƙubi a cikinta ba. Kai in an ce da kai ce ne yana sahawu, kai ma ba ka soma ba. Eh, ba ka soma ba wallahi. Kai ba ma shari'a gaba ɗaya ba, ɗauko babin ciniki, zantukan da i a kan ciniki, la darar wa la dirara, da duk irin abin da ya hana na cinikayya da za a yi tsakanin ɗan adam da ɗan adam, irin su wato bai'ul urban da bai'ul kaza, duka je babin biyu a zaka ga abubuwan da shugaba alaihi salatu wassalam ya hana, bai'u hablil hablati, ya ce ya duk wata ƙofa da ɗan adam zai cuci ɗan adam, manzo Allah sai da ya kulle ta. Su a can zamanin su sai a ce to wannan da wannan raƙumin da wannan taguwar za su fitar da ɗa wanda yake mai zauta kyakkyawa mai daraja. To yi kenan mu yi cinikin 'ya'yan da za su haifa. Yanzu ruwan maniyin da yake cikin gadon bayan raƙumin nan nawa zan biya ka? Yake to ba ni 300,000. A yi ta ciniki har a samu matsaya, sai ka biya. Shikenan sai ka zauna zaman jiran ran da ya bibiyi wannan taguwa har ta haihu, sai ka zo ka ɗau ɗanka. Sahibin shari'at ya ce daga yau na hana kada wani ɗan adam ya sai abin da babu shi a gurinsa. Kar ka sayar da abin da baka da shi. Nan ya kulle ƙofar garari, bai ulgarar. To idan kana bibiyar abubuwan nan, ka tafi babin aure, yadda i bayanin yadda tsarin rayuwa zai kasance. Kayan an ce da kai wannan yana sahau, ka san baya sahau, baya rafkanuwa. Sallallahu alaihi wasallam. To
وإسمته في كل حالاته من رضا وغضب وجد ومزح.
Sannan kuma muka baka bayani cewa shi shugaba ma'asumi ne fi kulli halatihi, a cikin dukan halayensa, min ridan, a halin yadda, wa gazabin, da halin fushi, wa jiddin, wa jaddin, da halin gaskiya, wa mazhin, da kuma halin kakaci. Wannan halayen guda uku, guda huɗu, manzo Allah masumi ne a halin yadda da halin fushi, a halin farin ciki da kuma wato hali na gaskiya, shi ma halin kakaci da kowane irin hali. Sahabi ya tambaye shi, ina so in dinga rubuta zantukanka, to na dinga rubutawa? Ya ce ka rubuta. A halin yadda na rubuta, ka rubuta. To in kana fushi amma ba na rubuta ba, ya ce a shi ma ka rubuta. To in kana da lafiya fa, ya ce rubuta. To in baka da lafiya fa, nan ma ka rubuta. Ya ce ni ba na faɗa komai sai gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. To nan mu'jiza ce malam, mu'jiza ce. Waye ya tsallake nan gurin? Duk ƙarfin kamalarka, idan wani bakin cikin ya zo a takin ɗinka, wallahi kowa ma ja da baya zai yi, ba a zo ma inda kake ba. Saboda yanzu a afkawa mutum abin da bai shirya da shi ba. Shi kuwa idan ya je munta har ƙarshe na fushi, idan ba kai ka jaza masa fushin ba, har ka zo ka tafi ba za ka gane fushi yake ba. Saboda la ya akhuz ahadan bi ƙarfi ahadin. Wani bai taɓa laifi kuma burbushin laifin ya shafi wani ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka tsaya za ka ga wani ma a gurinsa sai ya lissafa wannan ita ce mafi girman mu'ujizarsa. Domin ɗan adam in dai bashari ne malam, ya faɗi kan wannan martabar, ya faɗi. In a halin fushi ne mutum an girka masa wato kotu da ɗan sanda da masu ɗau da maƙaraya da waɗanda idan an yi laifi 'yan sanda za su kai mutum kurkuku a matsayin babban alƙali. Malam duk da an gano ya yanke hukunci sun yi mugun masifa da matarsa, ba za a yarda da wannan hukuncin ba. Sai ai halin fushi ya fito, to ya zo ya yanke hukunci, laifin zage-zagen da matan nan ta yi masa ya ƙare akan masu kawo ƙara a kotunsa. To sai a ce za a tashi wannan ƙarar, kaga ba za a yadda ba, ba za a yadda ba. Ko kuma yana jin fitsari ya yanke hukunci, to kuma shi ma ya ce ai nan ana cikin jin fitsari, gaskiya za ka yi zalunci a nan gurin. Ko kuma a shi dama ina jin haushin wanda ake shari'ar da shi, sai abin nan. To duka shugaba alaihi salatu wassalam kasancewa shi ne shari'u mai shari'a, to shi shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ne kwanakin baya an ce Supreme Court ta America ta kafa wani mizani cewa wane ne ya taɓa yin tarihin alƙalancin duniya take so gaba ɗaya, wani alƙali ne tun da ya fara hukunci bai taɓa yin kuskure ba. Ana ji ana gani shugabanmu aka ba wannan lambar girman nan. Shugaba shi aka bawa, shi ne mai hukuncin da tun da iso ma hukunci bai taɓa yin kuskure ba. Alayhi salatu wassalam. Ai, sha'anin shugaba malam yana da ƙarfi. Yanzu nan duk abin nan da aka yi a baya fa Alƙali Iyad ya sa gireda ya nike duk wani tawili mai rauni da wani zance da bai kamata a dangana shi ga manzo Allah ba, to yanzu duk ya goge wannan abu.
فيجب عليك أن تتلقاه باليمين.
To ya wajaba a gare ka malam, wannan zantuka da na gaya ma, in ji alƙali, ka sa hannu biyu ka riƙe maganan nan, kar a je wani guri ka saki maganan nan, kar a je wani karatu ka saki wannan ka'idar da na gaya maka. Kar a je wani guri da za a ce ga wani karatu ya zo, amma wani al'amudi daga cikin al'amudai na martaba shugaba ana so a sunkuyar da shi ƙasa. Alƙali iya ce wannan karatun za ka sa a gabanka, kar wannan karatu ya faɗi, ka kula da kyau.
وتشد عليه يد الدنين.
Ka sa hannun mai rowa, shine ka sa hannu bibbi ka riƙe wannan da fiƙarka, ka riƙe da kyau, kar ka canja wannan magana da na gaya ma. Ma'asumi ne gabansa da bayansa, zahirinsa da baɗininsa ma'asumi ne, hasken Allah ne kawai. Allah ne shi ya san me muradin da yake nufi da shi. Ranar da ya fito daga gida zai tafi Madina, ran hijira, ranar hijira da ya fito alayhi salatu wassalam, ai ka gani an faɗa yadda za ka gane cewa Ubangiji ya yi gaskiya da ya ce allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Duk taƙawurin manzon Allah yana tare da Allah. Da ya fito daga gida ya je gidan Sayyidina Abubakar, suka haɗu suka kama hanya suka tafi hijira. Da suka fita daga kogon Sauro suka kama hanya, sun yi nisa, sai Allah ya saukan masa da wata aya. Ayan nan ba 'yan Maka bace, ba 'yan Madina bace, sai dai don hukunci a ce duk ayar da ta sauka kafin hijira to 'yar Maka ce, duk ayar da ta sauka bayan hijira ko da manzon Allah a Maka yake to 'yar Madina ce. To sai dai abu wannan ka'idar. Amma ita wannan aya ba a Maka manzon Allah yake ba, ba a Madina yake ba, ina kan hanyar tafiya ne Allah ya saukan masa da wata aya. Ayar Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Ranar da Sayyidul Wujudi ya fito, ran da aka saukan, ran da ya hijira daga Makka zuwa Madina, shekararsa 53, domin yana shekara 40 cif aka aiko shi, aka yi masa wahayi, ya ƙara shekara 13 a Maka, sai ya fito hijira shekararsa 53 cif, ba daɗi ba rage. To wannan ayar da aka sauka masa da ita a hanya, idan ka irga harafanta guda 53 ne, ba daɗi ba rage. Kuma me take nufi? Allah yana cewa ka ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Yace ya Rasulullah, da yawa fa daga alƙaryatu masu ƙarfin gaske, wanda idan an haɗa su da su Abu Jahil wanda suka sanadiyar fitowarka daga Maka yanzu kaman akwai ne da babu. Allah ya ce irin waɗannan manya-manyan ƙabilu, manya-manyan al'ummatai waɗanda suka yi tsaurin kai kan lamarina, Allah ya ce na kakkashe su, na hallakar da su, ba su isa komai ba. Don haka yanzu ka kwantar da hankalinka, su Abu Jahil ba wai ka fito ba ne don an rasa yadda za a yi da su, zan iya kashe su yanzu yanzu, yalla sai dai dukkan motsinka akwai muradi na a ciki, fitowarka akwai wani sirri. Ba magana su Abu Jahil ba ce, magana ce kawai ina so ka tafi Madina yanzu, ni ne magana. Waye zai iya da wannan? Allah ya ne masa kirari kenan. Ta yau fa shekara ka 53 ya Rasulallah. To da ka yanzu akan kadari kaza kake, akan kadari kaza kake. Ba shugaba ba zai gano ba mallam. Allah ƙara masa tsira da abu.
Amin. Amin.
وتقدر هذه الفصول حق قدرها.
Alƙali Iyad ya ce kuma kai bawan Allah, ina gaya ma ka yi ƙoƙari ka girmama wa'annan fasalan da na gaya maka. Ma'asumi ne ta ɓangaren kaza, ma'asumi ne ta ɓangaren kaza, ma'asumi ne ta ɓangaren kaza. Ka girmama wannan fasalan da na gaya maka haka ƙadari ha, gwargwadon mukaminta.
وتعلم عظيم فائدتها وخطرها.
Kuma sannan ka yi ƙoƙari ka tabbatar da wato girman darajar waɗannan, haɗarin wannan fasali da na gaya maka. Suna da kaifi. Saboda haka hanya ta farko, ka kama yawan salati, ka kama yawan hailala, ka kama istighfari da yawa, tsatsa zuciyarka ta fita. To nan ne idan aka karo maka hasken shugaba, sai dai ka dinga ganin sa a zuciyarka malam. Ina kaiwa ina komowa. Sallallahu alaihi wasallam.
فإن من يجهل ما يجب للنبي صلى الله عليه وسلم أو يجوز أو يستحيل عليه ولا يعرف صور أحكامه لا يأمن أن يعتقد في بعضها خلاف ما هي عليه.
Domin alƙali Iyale ce wanda ya jahilci abin da ya wajaba ga manza Allah, ko ya jahilci abin da zai iya yiwuwa a dangana shi ga annabi, ko ya jahilci abin da sam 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 ba a raba shi ga annabi, kuma bai san ya tsare-tsaren hukuncin wannan abin yake ba, to ba zai akwai matsala babba, domin zai iya ɗaukan shugaba ya ajiye shi akan saɓanin yadda Allah yake so ajiye shi. Wannan shine ainihin abin da yake faruwa a zamaninmu, kwabo da kwabo alƙali ya faɗa. Ba mujarradin karatu ba ne ba fa malam. Maganar shugaba, mujarradin karanta wani abu matallafa ne waɗannan, amma mauhiba ce daga Allah. Sannan kuma tsantsar safa'in zuciya ne zai sa ka iya samun dacewa da ganin martaban manzon Allah. Ka samu wannan safa'in, ka samu wannan tsarkin, shi ya kamata. To don karka je ka ajiye shugaba a mahallin da wallahi ko kalamai ne, kalma ƙwaya ɗaya, akwai kalaman da sam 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 ba a faɗa su a haƙƙin annabi, ba a faɗa. To amma yanzu sai ka ji a da'irar karatu musamman, sai ka ji an wurgota, an faɗe ta, wanda da zarar an faɗi wannan kalmar, nan gaba za mu je inda alƙali Iyal zai ce a zo kotu ma a ɗauko kalmar a sa ta a sikeli a kalli shi mutumin da ya faɗe ta. Abin ba na wasa ba ne. To.
ولا ينزهه أما لا يجب أن يضاف إليه.
Kaga mutum sai ya je ya zama ya kasa tsarkake shugaba kan abin da bai waje ba a gare shi ba, a ce a rafa wannan abin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فيهلك من حيث لا يدري.
Mutum ya je ya halaka ta inda bai sani ba, to shine babban bala'i. Idan aka taba shugaba, Allah halakar da mutum yake ta inda shi mutumin ma bai san ya halaka ba. Isa wannan zamanin namu muna faɗa da babban murya, wallahi duk zamanin da ka ji an ɗauko maganar shugaba wai za a tattauna a kanta, ka fita daga wannan harka, ka janye jikinka, ka taho inda za a zauna a yi ta faɗan martabobinsa. To ya isa haka. Baya ga wannan, in wata kalma ta je ta afka ma zuciyarka, da'irar ittisalinka da Ubangiji aka karya shi, shikenan mutum ya lalace. Min haisu la yadri, ta inda mutum bai sani ba. Dama haka kuma ya faɗi ka'idar, ya ce an tahabada a'malukum wa antum la tash'urun. Rushe ku zan yi gaba ɗaya, amma fa ba ku san na rushe ku ba wallahi. Sai ranar kiyama an zo za a ɗauko mutum yana tsammanin ya zo da sallah da azumi da zakka da komai, yana zuwa sai ya ga zero ne kawai a gurin. To ina salloli na? Allah ya ban gansu ba. To ai na yi sallah da yawa, na yi zakka da yawa. To a ɗauko janibin shugaba nan, ka yi daidai a nan? To in ba ka yi daidai a nan ba, duk wayannan ba ruwana da su.
ويسقط في هوة الدرك الأسفل من النار.
Ba gaira ba dalili mutum ya je ya fada a cikin babban ramin nan na kadarkon ƙasa na wutar jahannama.
إذ ظن الباطل به اعتقاد ما لا يجوز عليه.
Domin wato zaton abin da ba daidai ba ga manzo Allah da ƙudurci abin da bai halatta ba gare shi.
يحل بصاحبه دار البوار.
To duk wanda ya faɗi wannan sai ya shiga wuta.
ولهذا اهتاد عليه السلام على الرجلين اللذين رأياه ليلا وهو معتكف في المسجد.
Shi isa shugaba ya rigakafi ga mutanen nan guda biyu wanda suka gan shi yana itikafi a masallaci.
مع صفية.
Na Safiya ta zo gurin shugaba suna magana, sai ga sahabbai guda biyu za su sun shigo za su wuce, sai suka ga shugaba a tsaye ga kuma wata a kusa da shi. Nan take suka koma baya, da Usaidu bin Hudairu ne da ɗan uwansa.
فقال لهما إنها صفية.
Sai shugaba ya ce da ya ga sun koma, sai ya ce a je a kira su. Na zuwa sai nuna su wane ne, mu ne ya Rasulallah. Ya ce to kun gane nan ni ne ko? To kun ga wannan Safiya ce, kun gane ta? Eh, na'am ya Rasulallah. To shikenan, dama dalilin kiran kenan.
ثم قال لهما.
Suka ce ya Rasulallah, me za mu ɗauka? Ya ce a'a, ƙwarar muku haka. Sai ya ce da su:
إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا فتهلكا.
Ya ce shaiɗan yana gudu ne a jikin ɗan adam magudanar jini. Na yi muku tsoron cewa kada ije ijefa muku wani abu ƙyas a zuciyarku, sha nan wata mata ce ta zo nake magana da ita. Ya ce wallahi in ya jefa muku wannan ba za ku shiga aljanna ba, kun hallaka gaba ɗaya, kun ƙare in ya jefa muku wannan masifar. Isa ka ji an ce wai an faɗi wata kalma ga janibin annabi, ina ruwanka da ita? Shiga ɗaki ka ɗauki carbi ka taiwa annabi salati, shi ne. Balle ka kai jallin da wani zai faɗi wani alkaba'i wanda bai dace da janibin manzo Allah ba, ko kuma ta wayarka ka samu ka tura wani, billahi lazi ka halaka, mutum ya halaka. Duk ɓangaren da ka san zaka gamu da irin wannan, kar ma ka yadda ka goge wannan abu. Wata kalma da za ta bayu a rashin ladabi ga manzo Allah, kar ka bi wannan hanya malam. Kuma mu ruwan zamaninmu, zamanin wannan abin ne ya zama ruwan dare yanzu. To sai dai babban sha'anin Ubangiji idan ya kawo cuta kuma akwai maganin. Yanzu a zauna a karanta a shafa, kaga ga baki ɗaya zancen shugaba ne. To kaga yana goge wancan innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at. To kaga yana goge wannan. To alhamdulillah sai mu tsaya a nan. To alhamdulillah mun gode Allah, Allah ya datar da mu, ya ƙara mana son shugaba. Kuma alhamdulillah ga shi mun yi dan uwa babban malami, Malam Muktar Mama, Malam Mama ma'arufi ne dai kowa ya san shi, mai a shafa, wanda Allah ya sa ya kawo mana ziyara. Kuma alhamdulillah kwanakinsa ba su fi uku da dawowa daga Madina ba. Kaga abin ya yi daɗi sosai ƙwarai da gaske. Kaga shi Shehu Malam Mama idan Rabiul Awwal ya zo, tun ana kwana ran 7 ga watan Safar za a fara karatun a shafa har sai an kai shi gaba ɗaya shine maulidin sama gaba ɗaya. Kullum ai juzu'i ɗaya. Kaji baiwa Allah malam, wannan falalullahi ce. Sannan kuma a gurinsa na samu wannan abin da na taɓa gaya wa 'yan uwa cewa idan an zo an yi hidimar wannan karatu na shugaba, an zo ƙarshe ba za a yi hatama ba, to ya zama idan an zo yin hataman nan a gayyato 'yan uwa almajirai a zo a yi wa manzo Allah hidima kurum. Kada zuciya ta in kayi an ɗau Lokuta masu tsaho a wa shugaba hidima. Malam, kuma ranar ƙarshe a fara tunanin honorable wani da honorable wani da mai kuɗi wani su zo, na an yi saɓani. Na ka jingina da annabi kai wannan aikin kuma ka ƙare ɗan siyasa ya zo, wallahi ka ɓata lamarinka ƙwarai. To a gun malam ma na ji wannan kuma haka yake makarantarsa, idan an zo yan uwa dai zallan masoya ne za a haɗu a yi wa shugaba hidima. Domin shi yi wa manzan Allah hidima, Allah ne ke iya ba da sakamakonsa. Allah ne ke iya ba da sakamako. To ta kan wannan wata naje wata halara za a yi karatun a shafa, an gama sai aka ce kuma wai malamin ana neman tallafin a gyara masa mashin ɗinsa. Nake to wallahi sai dan ba shafa ya karanta ba. Ka yi zancen annabin kuma ka jira wani ya kawo ma wani abu, sai dan ba annabin kake nufi ba. Amma kana nufinsa ba kai ba jiran wani, ba kai ba alkawari da wani. Abin da shi wanda kake faɗa ɗin zai ma komai. Shi ne gwanin iya kyauta ai. Sallallahu alaihi wa sallam. To ba shakka duka, to kuma alhamdulillah gashi malam mama ya kawo mana ziyara. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya yawaita mana irin su, irin majalisu da ake na hidiman manzo Allah, Allah ya yawaita mana su, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To an zo addu'a za a bashi kuma ya mana addu'a kuma a duka a sarraha wa yan uwa. A karanta Fatiha kafa ɗaya hadiya ga shugaba. A yi a tofa wani abu a bashi.
Fati shi mai Ibrahim, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya cikin hajiya, Allah ya kwana, Allah ya bayi albarka, kuma almajiran Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ba mu ganewa. Wannan tafarki da ake ɗora mu a kai na ƙauna da girmamawa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya tabbatar da mu a kai, Allah ya tabbatar mana maso mu tabbata masoya manzo Allah na hakika. Wannan hidima da ake yi, salatul fatih. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله مسؤول علينا، عين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا قدر لنا الله من ورائهم وفي أمر المجيد في لوح محفوظ. والله خير حفظه وأرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. آمين. Amin. Ma ɗan gida ne, kalau kala ma ɗan gida ne ai. Amin, amin, amin.